Mu sauraron mu, barkanmu da haka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci jami'an tsaro su yi duk yadda ya dace domin kawo ƙarshen barazanar da birnin Abuja ke fuskanta daga masu ɗauki ɗaiɗai suna garkuwa da jama'a domin neman kuɗin fansa. A yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta gargaɗi Najeriya, ta gargaɗi ma'aikatanta da cewa su yi hattara dangane da wannan mummunan alƙaba'i da ya kunno kai a Najeriya. Sai kuma ɓangaren da ya shafi jamhuriyar Nijar, an ƙaddamar da wani bincike ta yadda ake safarar zinaren biliyoyin kuɗi daga wato filin sauka da tashin jiragen ƙasar, ana wato yan awon gaba da su ba tare da ƙasar ta amfana ba. A yayin da ƙasar ƙungiyar tarayyar Turai ta ce za ta ɗauki wani mataki domin ladabta ƙungiyar Hamas dangane da zunubin da ta aikata na kisan Yahudawa. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya umarci kwamandojin rundunar tsaron ƙasar da su yi dukkan abin da ya kamata wajen ganin an zakulo illahirin 'yan ta'addan da ke neman tayar da zaune tsaye a ciki da kuma kewayen babban birnin tarayya Abuja. Umarnin shugaba Tinubu ya biyo bayan hare-haren da 'yan ta'adda suka kai a wasu sassan birnin a makon da ya gabata, inda suka kashe mutane tare da yin garkuwa da su. Sannan suka yi awon gaba da dama kenan. Ministan tsaron ƙasar Abubakar Badaru ya bayyana yadda shirin nasu ke zai gudana.
Ba sa neman ƙwace birni. In ka duba ƙwaryar Abuja, ai babu matsala. Matsalolin nan da suke faruwa da ake cewa Abuja, a yawanci a Buhari ne da gefen gari wanda yake da boda da Kaduna da Niger, saboda iya ayyukan da muke yi na kora bandits ɗin da ɓarayin arewa masa yamma da arewa ta tsakiya, wannan ya sa su suke ta ƙaura suna ta guje-guje. Shugaban ƙasa ya kira mu tare da duka shugabannin tsaro, ya kuma ce lalle lalle a je a tsaida da wannan abu, kuma ana nan an sa kaimi da wayanda suke Zamfara da Borno za su gaya muku yanzu fatattakar su wayannan terrorists ake da bandits da ake yi. To wannan zai ci gaba, kuma zai ci gaba cikin ƙarfi, kuma inda ba a tara ba za a tare su rasa wurin gudu.
Badaru Abubakar kenan, ministan tsaro na tarayyar Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar da wani kashe daga ma'aikatanta dangane da ci gaba da ta'azzarar damuwar garkuwa da mutane ana karɓar kuɗaɗen fansa a yankuna da dama na tarayyar Najeriya, musamman a yankunan babban birnin tarayyar Abuja. Gargaɗin na dai zuwa ne lura da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na ci gaba da ƙaruwar ayyukan garkuwa da jama'a da ke ci gaba da wakana a Najeriya. Masu garkuwar dai na biyar dare ne suna sace mutane tare da kashe su idan ba su yi biyayya ga umarninsu ba, su yi awon gaba da wasu domin kaiwa in ma'azarsu suna karɓar kuɗaɗen fansa. Ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a reshen ƙasar jamhuriyar Nijar ta buƙaci mahukuntan ƙasar da su yi wa al'umma ƙarin bayani a game da bayanan da ke cewa an fitar da ɗimbin zinare ba taɓa rauniyar hanya daga Nijar zuwa ƙetare a cikin wannan wata na Janairu da muke ciki. Sabon shugaban, wato shugaban ƙungiyar, Mamman Wada, ya ce an jima ana gudanar da wannan safara da ke haddasa asarar biliyoyin kuɗi ga baitulmalin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ga dai abin da yake cewa.
Akwai bambanci tsakanin zinarin da wanda ake cewa an hudda daga nan ƙasar Nijar da wanda ke zuwa can ƙasar Dubai. Kenan akwai hanya ta sata, kama akwai kurɗe da ake bi ana hita da kayan jama'a, jama'a ba ta sani ba. Kama sun ce a shekara 2022 Nijar a hukumce ta hidda kilo 235.6 na zinari, alhali a can Dubai an ka ga Nijar ta hidda ton 11.8. Ba wannan sai a ce duka abin da yake zuwa Dubai ya kai ton 34.26, wanda ƙasa ba ta sani ba kuma minister bai sani ba. Kenan wannan abu tsakanin wanda aka bayyana a hukumance da wanda aka samu labari a can, wato bambanci ya kai ton 16.
Mamman Wada kenan, shugaban ƙungiyar Transparency International a jamhuriyar Nijar. Prime Minister Chadi Succès Masra a jiya Alhamis ya gabatar da jawabin da ke ƙunshe da illahirin manufofin siyasarsa da yake shirin aiwatarwa a cikin watanni 9 masu zuwa a gaban majalisar dokokin riƙon ƙwaryar ƙasar. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya haɗa mana rahoto.
Da fara jawabinsa, Succès Masra ya bayyana cewa abu na farko da yake fatan aiwatarwa shine tsarkake ma'aikatan gwamnati domin su kasance na zamani kuma waɗanda ake tafiyar da su a cikin tsari na mutunta doka da ka'ida kamar yadda kundin tsarin mulkin yake a rubuce. Domin cimma wannan buri, a cewar Firaministan, dole ne waɗanda aka dankawa alhakin tafiyar da ma'aikatun da hukumomin gwamnati su kasance masu ƙwazo, sannan su kasance masu sauraron al'umma. To sai dai Succès Masra ya ce duk waɗannan abubuwa ba za su taɓa yiwuwa ba sai tare da baiwa ɓangaren shari'a cikakken 'yanci. Domin kuwa ta hakan ne kawai za a iya samar da sabuwar ƙasar Chad. A daidai wannan lokaci da ƙasar ke ƙarshen tsarin riƙon ƙwarya wanda zai kawo ƙarshe bayan gudanar da zaɓuɓɓukan irin na dimokuraɗiyya a cikin watanni 9. Wani ɓangare na wannan jawabi na tsawon awanni 2 da Firaministan ya gabatar gaban majalisar dokoki ta riƙon ƙwarya shine yadda yake fatan haɓaka ilimi, samar da ayyukan yi, kiwon lafiya da kuma tsaro, tare da alkawarin rage kuɗaɗen da ake kashewa domin ɗaukar ɗawainiyar ayyukan gwamnati. Wannan kuwa ta hanyar rage yawan tafiye-tafiyen manyan jami'an gwamnati zuwa ƙasashen ƙetare, a cewarsa.
A gaida Abdulkarim Ibrahim Shikal. A ƙasar Senegal, ɗan tsohon shugaban ƙasar Abdullahi Wade cewa da Karim Wade ya yi watsi da haƙƙinsa na zama ɗan ƙasar Faransa, wato ƙasar da mahaifiyarsa ta asali kenan, domin samun damar tsayawa takarar neman kujerar shugabancin ƙasar a shekarar nan da muke ciki. To domin jin tanadin da kundin tsarin mulkin ƙasar Senegal ya yi a wannan fannin, na nemi ji daga bakin Murtala Mai Zabura, mazauni ƙasar Senegal da ke birnin Dakar.
Kundin tsarin mulki na ƙasar Senegal, Constitution na Senegal, ya haramta ma wanda yake da takardar zama ɗan ƙasa guda biyu ya tsaya takarar shugabancin ƙasa. To shi Karim Wade, kamar da ka sani, yana da nationality ta Senegal kuma yana da ta France. Kaga shi ɗan ƙasa biyu ne. To lokacin da wannan sakamako ya fito ya gaban da shi cikin 'yan takara, shi yasa ya sauri ranar 16 ga wannan wata da muke ciki ya je ya soke waccan takarda tashi ta zama ɗan ƙasa a France. Kuma kotun da ta bashi takardar zama ɗan ƙasa ta ƙasar Faranshi ta hiddo takarda ta cewa ta soke cewa shi ba ɗan ƙasar ta bane. To yanzu yana jiran sakamako na biyu wanda zai hito na dindindin na 'yan takara, ya ga ko akwai sunan shi ciki, tunda yanzu ya cika sharaɗi na kasancewar shi ɗan ƙasa guda, cewa ɗan ƙasar Senegal banda France.
Malam Murtala Mai Zabura da ke zauna a birnin Dakar. Jami'an tsaron jandarma a ƙasar Gine sun yi kai wani samame kan 'yan jaridu, inda suka kama da dama daga cikinsu a daidai lokacin da suke tsakiyar gudanar da zanga-zangar neman 'yancin kan 'yan jaridu a jiya Alhamis a birnin Konakirin, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar ƙasashen Turai tare da Amurka sun bayyana damuwa a kan wato takaddamar da ke gudana tsakanin ƙasashen Pakistan da Iran, wanda kuma za a iya cewa wato zai iya haifar da tashe-tashen hankula a tsakaninsu.
Sanarwar da ƙungiyar ƙasashen Turai ta gabatar dangane da halin da ake ciki dangane da harin ya bayyana matuƙar damuwar EU akan tashe-tashen hankulan da ake samu a Gabas ta Tsakiya da kuma wajen yankin, ciki har da na rikicin Pakistan da Iran. Mai magana da yawun ƙungiyar EU, Peter Stano, ya ce waɗannan hare-hare, cikinsu har da na Pakistan da Iraq da kuma Iran, na matuƙar tada hankalinsu, lura da cewar suna da nasaba da keta dokokin iyakar ƙasashen juna. A nashi tsokaci, shugaban Amurka Joe Biden ya ce ba su ji daɗin hare-haren da Pakistan da Iran ke kai wa juna ba, kuma suna gargaɗin su domin ganin sun dakatar da kai su. Biden ya shaida wa manema labarai a fadarsa cewar abin da ke faruwa na tabbatar da cewar ƙasashen da ke yankin ba sa son ƙasar Iran. Shugaban ya ce suna ci gaba da sanya ido don ganin abin da zai biyo baya dangane da wannan tashin hankali na Pakistan da Iran, amma kuma ba su san inda rikicin zai tsaya ba. Mai magana da yawun Majalisar Tsaron Amurka, John Kirby, ya ce ƙasar na bin halin da ake ciki a wannan rikici sau da ƙafa, kuma suna tuntuɓar ƙasar Pakistan domin samun ƙarin bayanai.
Faransa ta bayyana cewa ranar Litinin mai zuwa ne ƙungiyar Tarayyar Turai za ta bayyana aniyarta na ɗaukar matakan ladabtarwa kan ƙungiyar Hamas bisa zunubin da ta aikata na kashe wato Yahudawa a ranar 7 ga watan Oktoban bara. To yau Juma'a ne, kamar yadda aka sani, wato ka misali na tare da Alhaji Salihu Makera, editan jaridar Aminiya.
To Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske game da manyan labaran da jarida Aminiya ke ɗauke da su a wannan makon.
To babban labarinmu na wannan makon ya hira ne da wani bawan Allah da ake kira Malam Isa, wato wani almajiri da ya yanke wa gwamnonin Yobe huɗu farce a lokacin ko kuma a shekarun baya. Ya ce ya taɓa wanke ma wani mutum farce ya bashi ₦80,000, kuma ya ce tun zamanin mulkin Shehu Shagari yake wannan sana'a. Sannan akwai labarin da ke cewa mu leƙa sumammiyar harkar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya. Titunan jirgin da aka yi watsi da su mun dubo su, gonaki da gidaje sun mamaye wasu daga cikin titunan, sace kwagirin jiragen da ake ta yi, tsadar man diesel da ta hana ci gaba da sufurin jirgin ƙasa a arewa da sauransu. Akwai kuma labarin da ke cewa bayan kashe Nabiha da mutum uku, 'yan bindiga sun jefa mutanen Abuja a cikin firgici. Sannan akwai labarin hauhawar farashin kaya mafi muni a tarihin Najeriya, sai kuma yadda kurame suke hada Alkur'ani a Zaria, da kuma fashewa da ta haddasa firgici a Ibadan, inda aka ce gidaje da dama sun rushe, mutum uku sun mutu, mutum 77 sun samu rauni, kuma fashewar ta shafi ofishin gwamnan jihar. Akwai kuma rahoton musamman kan bikin al'adun Tangale. Waɗannan suna daga cikin labaranmu nan cikin gida Najeriya.
A ɓangaren ƙasashen ƙetare fa?
To a ƙasashen ƙetare mun yi sharhi ne kan cewa kwana 100 na yaƙin Gaza, inda muka taɓo wainar da ake toyawa a Gazan, kuma da rahoton da ma'aikatar lafiya ta Gazan ta ce kashi 75 na waɗanda aka kashe yara ne da mata da kuma tsofaffi.
Bari mu je ga ɓangaren nishaɗi.
To a ɓangaren nishaɗi shi ma mun yi sharhi ne akan yadda samun nasarori a tsakanin 'yan Kannywood ke kawo musu baraka. Wato da mutum ya ɗan samu ci gaba sai ka ji ana ta soke-soke da sauransu. So mun yi nazarin wasu daga cikin waɗannan abubuwa da suka faru.
Na'am, to ɓangaren al'ajabi fa?
To a ɓangaren al'ajabi muna da labarai biyu ne. Na ɗaya, Saudiya ce za ta fara jigilar mahajjata ta sama a wani jirgi wanda ake kira tasi ne, amma ta sama zai riƙa yawo ya ɗauki mahajjata biyu ko uku haka, ya kai su inda suke so ya sauke su. Shi ba hiya ne filin jirgin sama, tasi ne amma mai aiki ta sama. Sai kuma wata mace da ita ce mace ta farko take tuka jirgin sama sanye da hijabi.
To bari mu karkare da ɓangaren wasanni.
To a ɓangaren wasanni kuma shi ma sharhi muka yi game da Alhassan Yusuf, wato bakanan da yake babar ɗakunya a gasar cin kofin Afirka wato AFCON, yadda ya faro ƙwallo daga kan titi da kuma yadda ya samu zuwa Turai da kuma rawar da ya taka a wasan da Najeriya ta buga da Equatorial Guinea a makon nan da muke ciki.
To Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, muna godiya.
To ma mun gode.
To kai ma gaishe ka Kamis Sale. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba ga shirinmu da.
Shirin a wannan karo zai yi duba ne kan cutar galahanga ko kuma Down syndrome a turanci, cutar da alkalma ke nuna cewa a Najeriya akan samu sabbin haihuwa akalla 100,000 da ke ɗauke da ita duk shekara. Mun kuma buɗe labulen shirin da Dr. Muhammad Jamil, ƙwararren likita a sashen kula da lafiyar yara na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Ta wannan cuta ta Down syndrome wacce ake kira da suna lalurar garahanga, cuta ce wacce ta shafi ƙwayar halitta na ɗan adam. Wato a kowace ƙwayar halitta akwai wani nau'i na halitta wanda ake kira da suna chromosome, wanda yake zare-zare ne haka, wanda a kowace ƙwayar halitta akwai wannan chromosome ɗin guda 46. Amma su masu wannan cuta ta Down syndrome suna da chromosome guda 47, akwai ƙarin guda ɗaya a chromosome ɗinsu na 21. So akwai hanyoyi da dama da ake samun wannan ƙari, amma kusan kashi 99 ana samun wannan ƙari ne yayin farkon halitta na ɗan adam. Sai zamana ƙwayan halitta na ƙwai na mace misali ya kawo shi wannan chromosome ɗin guda 24, shi kuma na namiji ya kawo 23. Kin ga idan aka haɗa ya zama guda 47, ko kuma ya zama ƙarin ɗayan daga ƙwan halitta ne na namiji 24, na mace kuma 23, sai a sami ƙarin ɗaya a chromosome na 21, so sai a sami yaro mai wannan cuta ta Down syndrome. So ita wannan cuta ta Down syndrome yawanci a haihuwa 700 zuwa 1000 ana samun yaro guda ɗaya da wannan cuta. Sannan kuma akwai alamomi da yawa wanda da an gani zai dan nuna kaman ila wannan yaro yana da wannan cuta. Su ne suka hada da rashin kuzari. In aka duba fuskar yaro za a ga karan hancin shi maimakon a ga ya ɗan ɗaka za a ga ya zama kaman flat. Idan su maimakon ya zama ya yi flat za a ga ya ɗan kalli sama duka idan. Sannan kunnuwansu ƙanana ne, sannan kuma sun ɗan yi ƙasa. Sannan Wuyansu ƙarami ne, sannan yana da ɗan kauri da haka fata ta tattare. Sannan hannunsu, in aka duba tafin hannunsu, wannan zanen na hannunmu guda uku, nasu zaki ga kusan guda ɗaya ne kuma a kwance. Sannan kuma ƙafarsu wasu in aka duba za a ga bambanci tsakanin.